To kai wai rawar jikin me kake ne da kake so ka tafi ko breakfast ba baka yi?
Oh, my sweetheart.
Honey, ya aka yi ne?
Ba ni ko ma menene ɗan dai samu ɗan.
Bari na haɗo maka tuci ka sha.
A kai ban ɗan drinks ne haka ne ɗan ɗora.
Ok, to shi kenan.
Sauri da Allah, kin san na makara.
All right.
Ni agogon ma. Ki tora agogo.
To. Ni honey ban ga agogon ba. Sai ka sha su.
Wannan ai yayi yawa ne.
To ba sai sa sharanka ba. Yayi?
Wai zaki yayi yawa. Wayyo.
Shar Allah ya kiyaye. Faruk! Allah, honey, kai haƙuri. Mistake ne da Allah. Dama turare ne ka manta baka fesa ba.
Ba shi kawai.
Bari da kuma kada Allah.
It's fine.
Bari fesa maka kaɗan.
It's okay.
A da lafiya.
An wani takarda wani wasu kace kace an kawo? Ka ni ban san wanda ya abin nan ba. Assalamu alaikum. Ƙaramin gaisuwa mai yawa tare da fatan alkhairi a gare ki. Duk abin da Allah ya baka ya kasance zai iya koma ga mahalicci a kowane lokaci. Hakika mun yi darurar gaya miki duk da cewar yanzu ba ku tare. A gaskiya tsohon mijinki Faruk Allah ya yi masa rasuwa ta hanyar hatsarin mota a Port Harcourt.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani Faruk ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Menene? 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 Lafiya?
Faruk, Faruk, Faruk ne.
Ke haba, kwantar da hankali. Kin taɓa ganin mutumin da ya mutu ya dawo?
Wallahi, wallahi Allah ko Jafar na gaske.
Faruk.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To amma da mamaki ya za mutum ya mutu ya dawo? Ke gizo yake miki da Allah. Shige mu je, shige mu je, shige mu je. Kuna shiga ban ɗaki ba ku addu'a, shige mu je. Menene? Menene?
Inna lillahi wa inna
Menene wai?
Faruk.
Oh God. Ina gaya miki, ina gaya miki. Mutumin da ya mutu ba zai taɓa fa dawowa ba fa. Ba fa zai taɓa dawowa ba.
Wallahi Allah ya kullum ya shar.
Ana kika taɓa ganin mutum ya mutu ya dawo? To ai tana na shigo.
Lillahi. Idan gaskiya ba za ka dinga fita kana bari na ni kaɗai ba.
A'a, dakata, ki ringa yin addu'a.
To ai ina gaskiya.
To ni ai abin yake ban mamaki. Kin ga kwantar da hankali, kwantar da hankali. Wani labari zan baki ne. Saki jikinki, saki jikinki. No! Ba za ta yiwu ba. Ah. Matata? Na aure ta? Don samun nutsuwa? Da taimakawa juna? Kai kuma? Ka zo ka takura mu? Kai lokacin da ka aure ta? Na takura maka? Na sam ba za ta yi bindiga 40 na ba za ta yi ba.
Saboda na ba za ta yi. Kake tsorata ta. Shikenan ta samu ciki ya zube. Saboda kai asararre ne. Ba za ta yi sam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jafar, ka sa ni aiki na maka, amma har yanzu babu wani abu da ya wakana a kai. Jafar, ka san Faruk ya saki Sakina, amma har yanzu babu alaƙar da nake nema ta tabbata tsakanina da shi. Kuma ka min alƙawarin kuɗi naira 250,000, har yanzu shiru, ban ji labari ba. Wannan wani irin iskanci ne? Ya ina magana kamar da ni banza ma, baka ma san me nake ba.
Abin ai ba magana kike fa, kunne ke ci.
To.
Ko?
To bari ka ji in gaya maka. Wallahi tallahi, na rantse da girman Allah. Wallahi zan fasa kwai kowa iji na tona asirin junanmu gaba ɗaya. Ba ɗaya baya gurin nan.
Ba kake wannan maganar, ina jin ki ai.
Ya ina magana kawai zaka ɗauki waya kana min danne danne. A kan me? To burin da nake nema ta tare da Faruk ban samu ba. Saboda haka menene tunaninka kuma ya zancen kuɗi na?
Abin ba na fasa kwai ba ne. Ina so ki gane wani abu guda ɗaya. Duk kiran da kika dinga yi min a waya ba wai kuɗin ki ne ba zan baki ba, kuɗi ne a ƙasa babu. So amma yanzu tunda abin ya kai ga haka, idan kina ganin zaki iya zuwa Kaduna ki fidda kuɗi, zaki iya zuwa. Amma kake tambayan dalilin me yasa ba zan baki kuɗi a Kano ba. In dai har zaki iya zuwa Kaduna ki fidda kuɗi, zan iya baki dama ki je ki fidda kuɗi a Kaduna. Akwai banki can ki je ki fidda. Ya kike gani?
To na ji. Na yadda za ni Kaduna. Amma da sharaɗi. Ka san yanzu babu mota a hannuna. Motata ta lalace. Yanzu ma a ƙafa na zo wurinka. To me tunaninka a kai?
Baki da matsala in dai maganar mota ce, zan baki mota ki je Kaduna ki dawo. Amma ki sani, kar ki tambaye me dalilin da ba zan fitar da kuɗi a Kano ba. Ki je Kaduna, in dai zaki iya zuwa zan baki dama ki je ki fitar kuɗi a can.
Kar ka bani matsala. Ka kuma kasance mai cika alƙawari. Idan ka ban matsala, wallahi tallahi zan baka babban matsalar da baka taɓa tunani ba. Wayarka.
Wai aka ce makaho bai san ba a ganin sa ba, ana ganin sa ba sai an taba shi.
Kira ko aikin nan zai yiwu?
Kar ka samu damuwa. Kawai kit ɗin motar zaka faffasa. Yadda idan an yi tafiyar kilomita 5, ka gane?
Ina gaji.
Kilomita 40 kai, sorry, ba biyar ba, kamar kilomita 40. Kawai motar birkin ta shanye, shikenan shikenan fa.
To malam mai gida yanzu ba wani abu, wani abun damuwa yanzu fa.
Da Allah kaka damu, 10,000 zan baka.
Mai gida, ai ina tsoron aikin ne kuma.
To 20 zan baka, kar ka samu damuwa, ba wata abu da zai faru. Ba wani abu babu abin da zai faru.
Ba abun da zai faru.
Yanzu maka ga abin da za ka ga 5,000 ka fara taɓawa. Don komai kila sai in baka 15,000.
To ba matsala ai.
Ai kar ka damu, na wajena ne kai. Yawwa, ai haka nake so, kar ka samu damuwa.
Mun gama. Ba matsala, komai za a yi komai.
Yawwa, eh, yayi kyau, yayi kyau.
Tsare ta muka ce kada ki aure shi. Me ta ce? Ta yi koda za ta mutu.
Haba, haba. Ai hannunka baya riɓewa ka tsinke ka yadda shi.
Ba zan faɗi na ce na.
Wallahi, wallahi ni baka takura min ba, Faisal.
Kusan yanzu zan iya cewa rayuwata ta ƙare.
Dole zan samu damuwa a zuciya na yi tafakkuri kin ji.
Da cutar nan kanjamau.
Cutar kanjamau ma.
An je an gwada su uku kalau. Kalau.
Kanjamau aka ce mai gida.
Yadda Bature ya ce ba a warkewa.
Ba zan iya rayuwa ba kai ba.
Dubi ƙauna irin na ɗa da mahaifi. Ɗauke ta kan ma bishiya mangwaro. ‘'Ya'yanta wanda ya fara riɗewa ko ya yake sai ta je ko kafiri ƙasa das. ‘'Ya'yanta sai ta karkaɗe su, sai dai bai fara riɓewa ba.
Asali fa bai jin kunya na fahimta, riƙe ni na riƙe dubin soyayya mai daga.
Sama salin ga so da aminci sai aure, ƙasa sai langa na iya dabara ne aure, zaman jinga so da hakika sai aure, sama salin ga zamci suna tsoron aure.
Sama salin ga so da aminci sai aure, ƙasa salin ga na iya dabara ne aure. Zani jinga so da hakika sai aure, sama salin ga zamci suna sirrin aure. Sama salin ga so da aminci sai aure, ƙasa salin ga na iya dabara ne aure. Zani jinga so da hakika sai aure, sama salin ga zamci suna sirrin aure.
Su ya sani zuma mazo ne na musamman da Annabi Muhammad, ka so ƙarin himma da zai sani an'ima aure mai yau da'ima, ɗabi'una ne kada su sake guje ni.
Wannan fuka ce da kayan.
Na tashi, na komai kashi, gaban zan yi ƙunshi, hannun so mai laushi, so ke sa a yi nishi, ka fito ni a sashi. Ina kira ka biyo ni.
A sarka bacin san ki mafarka, ki san bani faɗarka, kwana zan yi a bukka, sannan zan sha kuka, taushe har da takarka, ina gane masoyiya ki biyo ni.
Na sanyo zinare, su ƙauna zan ware, magauta na kore, a yau zan ci rere, magauta sun tsore, domin yau zan tare, abin bege na ina jira ka kira ni. Sama salin
Kuke faɗa a kaina kai ba hankali ko ce za ku
Sai da irin duk da ya ga alƙali ba zai ji kunyar ganin muguti ba.
Aure, zani jinga, so na hakika sai aure, sama salin ga zamci suna sirrin
Asuba ne sai doki, na zo domin sanki, wuri na aurenki, ina son barki, ba a takan burki, so ba a masa sarki, ɗabi'a ta kada su sake tsane ni.
Ƙauna sai da dalili, so sai da dalili, fata na ka bi kauli, na alkhairi ya kulli, so ke tado alli, baki ya tsana alli, ni mai kyau ina da shi marabuni. Iyayenka ka bi su, zuci su ba a musu, an ci shakku su, saurare su ka bi su, ina maula ina kira
Ƙauna ya haife ni, soyayya shafe ni, rahoton kare ni, ki ban so mara ni, taho ki umarce ni, a soki min wuni, buƙata ta masoyiya ki biye ni.
Halayen su ka gyara, na tsara, ka ɗauke su ka ɗaura, halin ka ba ishara, a so zan yi ziyara, ziyara zan tsara, idan na zo abin yabo tarbe ni.
Ƙauna ce cibi, cibi na mara aibi, domin Allah rabbi, ki shafe min gurbi, fuska ta ki dubi, da ba na zuba gaibi, in kyallawa masoyiya ki.
Dan matsiyata za a shigo gari.
Dama ina cike da wa'yansu zan yi wulaƙanci a garin nan.
Na ba ji kariya malo.
Ina matuƙar baƙin ciki da wannan aure.
Samarin shamuwa sai watan bakwai suke soyewa. Samarin shamuwa sai haƙuri dole su yi jurewa.
Samarin shamuwa sai watan bakwai suke soyewa. Samarin shamuwa sai haƙuri dole su yi jurewa.
Samarin shamuwa sai watan bakwai suke soyewa. Samarin shamuwa sai haƙuri dole su yi jurewa.
Wannan yaro fa da ke cikin wannan harka da muke tare da shi. Na
Ya salamu hayya hayya salamu yan mata, kin zama kallabi tsakanin rawuna sarauniyar mata.
Ina jiran masoyi, kai dawo kar ka bar ni in yo kuka. In ban ganka ba raina za ya ɓaci, idanuwa na kuka. Ka tallafa masoyi, ka fito in ganka in bar yan kuka. Ka tausaya masoyi, ka taho gun sarauniyar yan mata.
Neman duba nake yi, ki taho in ganki in bar yin kuka. In na faɗa a rafi, ki ci za ki tallafa in bar yin kuka. In na faɗa tunani, ki ci za ki zo ki sani in bar shakka. Ya salamu dan Allah ki so sarauniyar mata.
Ya salamu hayya hayya salamu mata, kin zama kallabi tsakanin rawuna sarauniyar mata. Makauniya da sanda, waye zai riƙe ta je gurin dangata? Ka zo ka kama sanda, mu je ni da kai mu je gurin yin bauta. Garin zubar hawaye, ka sanya idanuwa suna kankanta. Ya salamu ta so so kiran sarauniyar mata. Ya salamu hayya hayya salamu yan mata, kin zama kallabi tsakanin rawuna sarauniyar mata. Tun fil azal nake jin raina ya daɗe yana biɗar neman ka. Ga sansani na anka ya sarki zuciya tana yin kuka. Dan Allah masoyi, ka taho ko ina ka ce zan bi ka. Ya salamu hayya hayya salamu ɗan gata.
Where the rich of the earth turns to a golden fish, where reality becomes eluded, where the rich also cry.
A gaskiya zuciyata ta samu huci da ƙuna mai raɗaɗi a yayin da na samu labarin auren Al'amin.
From rags to riches, suspense, emotion at its peak, featuring Ibrahim Maishunku.
Eh. Kamar ƙarfe 4 mu haɗu a gurin.